Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da.
Amfanin cin naman ƙafar kaza ga lafiyar ɗan adam. Amfanin cin naman ƙafar kaza ga lafiyar ɗan adam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan bidiyo za a tattauna game da amfanin ƙafafun kaza. Mai sauraro, abu ne mai wuya lokaci ɗaya a ƙididdige yawan alfanu da za ka samu daga cin ƙafafun kaza ta ɓangaren lafiyar jiki, mahaɗar gaɓoɓi, ƙashi da damatsa, ta yadda binciken masana ya nuna cewa ƙafar kaza na tattare da ma'adanai masu tarin yawa, haɗi da protein wanda ya shahara da gina jiki. Mutane da yawa ba su san amfanin da ƙafar kaza ke da shi ba, shi ya sa ma ba a ɗaukar sa a matsayin abinci domin kula da lafiyar jiki. Mutane da yawa ma ba sa son cin naman ƙafar kaza domin suna ɗaukar shi a matsayin abu mara ƙima ko abin ƙazanta. Wannan channel ya yi nazari tare da binciko amfanin ƙafafun kaza domin ƙaruwar al'umma. Ga kaɗan daga cikin amfanin ƙafar kaza. Ƙafar kaza na tattare da protein mai tarin yawa, mai kula da ƙara girman jiki da ƙara ƙarfin ƙashi. Hakan ne ya sa ƙafar kaza ta zama magani sadidan wajen magance matsalar raunin mahaɗar gaɓoɓi. Haka ma tana kare dukkan wata matsala da ke da alaƙa da ƙashi da damatsa, musamman cutar rheumatism, cuta ce wacce ke kama gaɓoɓi. Amfani na biyu, ƙafar kaza na ba da muhimmiyar gudunmawa wajen kuɓuta daga dukkan rauni ko wajen kuɓuta daga dukkan wata kansa, musamman kansa ta gaɓoɓi wadda take faruwa lokaci bayan lokaci. Haka ma tana rage raɗaɗin da ke da alaƙa da gwiwoyi ko ciwon gaɓoɓi. Hakan na faruwa ne sakamakon nau'ika da ke tattare a cikin ƙafar kaza. Sai na uku, cin naman ƙafar kaza na taimakawa wajen saita bugun jini da tsara gudanarsa. Haka ma tana kare mutum daga hawan jini ko ƙarancinsa. Fa'ida ta huɗu, akwai sinadarin protein collagen mai yawa a jikin ƙafafun kaza wanda yake da matuƙar fa'ida, wanda kuma yana kare fata daga zagwanyewa saboda tasirin da yake da shi wajen ba wa fata kariya da ƙara mata kyau. Haka ma yana hana fata yamushewa sakamakon yawan shekaru. Fa'ida ta biyar, cin ƙafar kaza waraka ne daga dukkan wata matsala ta gashi daban-daban, kamar zubar gashi da rashin haɗuwarsa da karyewarsa ko karairayewarsa, da ma dukkan wata cuta da take da addabar gashi. Fa'ida ta shida, ƙafar kaza na cike da tarin wasu ma'adanai masu kare mutum daga raunin jini da ma ƙarancinsa, wanda ake kiran irin wannan cuta da lamoniya. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfanin da za a samu daga cikin ƙafar kaza. Sai dai ya ake amfani da ita? Yadda ake amfani da ƙafar kaza, za a samu ƙafar kaza a tsaftace ta, idan aka saliɓe wannan ɓawo-ɓawon na jikinta sosai, sai wannan faratan nata su ma sai a daddatse su, ya zamana ba a ganin faratan. To sai a dafa ta, idan aka dafa ta sosai ta ji kayan ƙanshi, aka haɗa da kayan ƙanshi sosai da albasa, aka yi romanta, to sai a zuba, a zo a cinye ƙafar kazar. Duk ƙashin da zai iya taunuwa a jiki a taune shi, sannan a shanye wannan romon.
Insha Allah idan ana yin haka akai-akai, mutum zai samu matuƙar ƙarin lafiya, ƙashinsa zai yi ƙwari, sannan dukkan wasu matsaloli da aka faɗa insha Allahu zai samu waraka daga barinsu, kamar su zagwanyewar fata ko zubar gashi ko ƙarancin jini ko hawan jini. To wanda zai amfani da wannan, to insha Allahu zai samu waraka kuma zai samu rigakafi ga dukkan wata cuta da za ta iya kama shi. Da fatan za a daina zubar da ƙafar kaza daga wannan lokaci, domin ƙafar kaza tana da matuƙar muhimmanci. Jin irin wannan amfani da ƙafar kaza ke da shi ba abin mamaki ba ne, domin ita kanta kazar a dunƙule ai wani dunƙuli ne na amfani wanda ke ba wa jiki gudunmawa. Don haka ba za mu ƙarƙare bayani a kan amfanin ƙafar kaza ba, lallai ya kamata ko ya wajaba a kawo kaɗan daga cikin irin amfanin da ake samu daga tattare da kaza. Kamar yadda aka sani, ita dai kaza farin nama ce, farin nama kuma ya bambanta da jan nama, domin ko yanda muke ji a bakin mutane, ba ma ga likitoci masu bincike ba, ana cewa lallai a rage cin jan nama, a dinga amfani da farin nama domin shi ke ƙara wa jiki lafiya. To a tsari na nazarin likitanci waɗanda suka fitar da irin abubuwan da ke tattare da kaza, to lallai ya kamata kada a rufe bayani akan ƙafar kaza sai an yi bayani akan ita gundarin kazar, abin da ke dunƙule da ita. Amfanin kaza a dunƙule sun haɗa da: naman kaza yana tattare da wasu tarin ma'adanai waɗanda suke masu tarin yawa kuma suke ba wa jiki kariya. Kaɗan daga cikin irin wannan ma'adanan da kaza take da shi, akwai wani gishiri da ake ce masa gishirin phosphor, wanda shi ke da alhakin kula da inganta abinci a jikin ɗan adam, abin da ya haɗa da mai, gishiri, majina, ruwa, duk da jiki yake buƙata. To wannan sinadari shi ke da alhakin kula da wannan masarufi ko tasarrufi a jikin ɗan adam. Haka naman kaza yana tattare da wani sinadari wanda ake ce masa vitamin D, wanda shi wannan vitamin D yana da matuƙar amfani wajen inganta lafiyar ƙashi, lafiyar gaɓoɓi, lafiyar damatsa, lafiyar haƙora da kuma lafiyar farata, wato farji. Haka naman kaza na ɗauke da tarin protein mai kula da lafiyar jiki baki ɗaya, kuma yana ɗauke da sinadarin iron. Shi sinadarin iron sinadari ne mai ƙara ƙarfin jini, wanda yake kare jiki daga raunin jini ko ƙarancin jini, wanda raunin jini da ƙarancin jini ana kiransa a likitance da suna lamoniya. To ko daga jin waɗannan bayanai game da kaza, lallai za a fahimta cewar kaza ba abar jefarwa ba ce. To wannan fa'ida da aka samu a dunƙule a jikin kaza, to ita fa ƙafar kaza ta tattara abin da ma babu a sauran jikin nama, domin ita ce tushe, ƙafa ita ce tushe. Za ka ga duk nauyin da kaza ta yi, in dai tana samun sinadaran da ya kamata, za ka ga ba ta gurguncewa, ƙashinta yana ƙwari, musamman kajinmu na gida. Wannan duk bayanin da ake, kajin gida sun fi kajin gidan gona. Me ya sa? Saboda su kajin gida suna cin natural abinci, amma su na gona ana ba su chemical da abubuwa. Don haka ma abin da aka fi ƙarfafawa shi ne ƙafar kaza. Idan za ka nema, ka nemi ƙafar kazar gida, domin ita ƙafar kazar gidan gona duk sinadaran da ake ba ta da chemicals ɗin da ake ba ta suna dawowa ne fa su tattare a ƙafar nan tata. Idan ka ci gaba da cin wannan ƙafar, wa'annan sinadaran kai ma za su dawo jikinka, kai ma dandanan sai ka zama ɓuɓɓukeke, Kamar bloras. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Marasa lafiya da suke gida, Allah ya ba su lafiya, haka ma waɗanda suke asibiti su ma Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara inganta lafiyarmu, ya ba mu ikon yi wa Allah ɗa'a da ita. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.